Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare da ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda Muhammad ya ce, "Wallahi ya Mustapha, na so ƙwarai ka samu halartar taron ƙarin girman da muka samu. Al'amuran suna bani tsoro ya Mustapha, duk inda na sa ƙafa sai dai in yi sama. Gaskiya da riƙon amana shine makamar lamarin. Na fi kowa sanin ka Muhammad, ka ci gaba da nuna nagartarka da na san ka da ita, hakika zaka cimma burinka na rayuwa." Ya murmushi, "Na gode ya Mustapha, sai dai ka ci gaba da taya mu da addu'a." A cikin kuma littafin nan ne na Rayuwar Mu a Yau, wanda Zainab Kabir Buroman ta wallafa, Kairat Muhammad Kayawa ta aiko mu da littafin, yanzu kuma shirin zai dora. Gwaggo ta fito da tsananin murna, ta ma rasa inda za ta saka Mustafanta. Suka haɗa idanu a lokacin da ya kai ɗakin gwaggon. Ya ja ya tsaya gami da kau da fuska. "Mu koma Muhammad, yi mana shimfiɗa a nan." Ya yi mamaki. "Baka jin sanyi ya Mustapha?" Da yake yanayin hunturu ya soma kunno kai a lokacin. "Shimfiɗa mana a nan dai ɗin. Ga babbar maƙiyarsa, yaushe zai shigo?" Ta ji wani irin ciwo a zuciyarta, har ma ta share ƙwallon da ta zubo mata. Tsakaninta da Mustapha ba ta zaton haka ba. Wai so dama yakan juye ya koma ƙi. Idan ta ɗauro hakan, ta ayyana hakan a ranta. Gwaggo ce ta datsa tunaninta, "Maza na kawo wa yayanku abinci. Aisha sai shiririta. Maza haɗo mishi, karki tsaya ta Aisha." "Wayyo gwaggo," ta ce a ranta. Amma da yake bata taɓa bijirewa umarninta ba, sai ta tashi cikin sanyin gwiwa ta saka hijabinta. Lamarin ya mata girma, kishiya tara rana ɗaya. Ta gefensu ta shige zuwa ɗakin girki. Bayan da ta gaishe shi, ko da yake shi ma ɗin tilas ce ta sa ya amsa. Ta haɗo komai ta ajiye a gefensu, har ta ɗan yi gaba ya dakatar da ita. Cikin wata siga, "Nana," ja ce ta tsaya, "idan dai har kin mana girki mai gishiri ne irin na ran nan, zan ci tararki." Shiru te gaba yana faɗin, "Bari dai in ci, Allah dai ya fishe ki." Ya ja ya tsaya daga lomar da yake shirin kaiwa. "Yaya Mustapha, mu ci mana." "Bana jin yunwa." "Amma ko ka sha tafiya Katsina zuwa Kano." Ko da yake yaya ta Fati babu dama a wajen girki, sai dai ka ci girkin Nana, ita ma gwana. Bai ce masa komai ba, ya shiga ƙoƙarin duba ɗiyar da ke hannun shi. Shi ma sai ya ja bakinsa ya tsuke. Ya lura da rashin son jan maganar. Ga Nana kam ko a jikinta idan bai cin ba. Yinin ranar Mustapha da Muhammad suna tare, har ma da Nazifi da Nafi'u da kuma gwaggonsu, kai hatta da Aisha Mustapha ya kira yana bincikar karatunta. Maimakon ta koma, ya ce ta zauna ta jira ya ba ta saƙon yayarta Fati. Ta ji wani iri, zuciyarta ta ƙuntata. Take kowa ma ya ƙi ta, bayan ko mutum ɗaya ne. Ta maƙale kalilinta da yake yanzu Muhammad ya shigo da shi ya yi bacci. Allah sarki na marainiyar Allah, ta ayyana hakan a ranta. Gwaggo ta ankare, "Ke Safiya, kowa ya fito ke kin ƙunshi a ɗaki. Ni kam na ga ranar da Nana za ta sauya. Maza fito Safiya cikin ƴan uwanki." Babu alamun motsi a tare da ita. Muhammad ya miƙe, "Bari in yo miki maganin ta gwaggo." Ba shiri ta miƙe tun kan ya iso ɗakin, yana kallonta yana murmushi. Ita kam harara take kwaɗa masa. Ta samu gefe ta zauna, gwaggo na yi mata ɗan ƙorafi. Nana kawai sai ta sunkuyar da kai ta ce, "Gwaggo." Shi kan Muhammad sai faman jan faɗa yake. Ta shiru ta ƙyale, bata ce mashi komai ba. Abin mamaki, tun da ya sunkuyar da kai tun bayan isowarta bai ƙara ɗaga kai bare ya furta wani abu ba. Bayan ku da suna ta hira da 'yan uwansa. Muhammad ne kaɗai ke kara ɗinsa, ita kuwa wacce aka yi abin domin ta. Ta fahimci haka, mai yayi zafi haka. Gefen mangarba Mustapha ya haramar tafiya tare da Muhammad, zai je ya gaida yayarsa da yake hutun kusan mako 2 ya samu. Don wani ma cin fuska sai ya tsaya bakin ƙofar ɗakin su wai ta fito su sallama. Mai kuma zai samo mata idan ya je Katsina? Cikin ɗaga sauti yake magana don kowa ma ya jiyo su. Tekwafa Muhammad ya ga haƙoranta, ya raina ta, ya kuma shiga tsakani bayan sallama da gwaggo ba tare da ta ƙara furta wata kalma ba. Aisha ta biyo bayansa domin karɓar saƙonta da ke cikin mota. Cikin kalamansa mai ratsa zuciya da ban tausayi, Abdulnasir ke ƙoƙarin shawo kan safinsa. Ko Kowane irin laifi ne ya kamata ki min afuwa. Safiya, zuciyata ta kasa samun natsuwa. Ji nake ke kaɗai nake gani kawai. Na rasa farin ciki mai yawa a dalilin ki, Safiya. Na yi sakaci, na yi wauta da nazartar da wannan hukunci na saki. Ban sani ba zuciyata ta gama afkuwa da ƙaunarki. Ina son ki, Safiya, ina son ki so na gaskiya, son da babu algus a cikinsa. Wallahi na haƙiƙance ina maki so da ƙauna 100%. A nan ne ta tsaida shi cike da mamaki. Ƙwarai zan yi mamaki da jin wannan kalma a tare da kai. Haba Abdul Nasir, da na ce fa da aka aure ta domin kada ka mance in ƙara tunatar da kai. Ka sa kuma kuɗi ka siye ta. Ya isa, Safi ya faɗi a gajarci. A'a, bai isa ba ai wannan ina tunatar da kai idan har ka mance ne. Ya gaza shawo kanta. Burinsa safinsa ta dawo hannunsa. Wannan wani abu ne da ba mai yiwuwa ba ne. Abdul Nasir, har yanzu ban mance da zaman da na yi a gidanka ba. Bani da kima, bani da mutunci, bani da wata daraja har a kanka. Sai fa a ranar da kake ra'ayina, sannan fa nake mutum a gurinka. Haba, duba da kyau, kai ne fa ka nuna baka son haɗa zuri'a da ni. Mai yayi zafi haka? Wannan ai tatsuniya ce, ka bar zautar da kanka irin wannan kalma. Ban taɓa jin ta ba ko a mafarki daga bakinka a iya zamana gidanka. Ya kaɗa kai a lokacin da yake shirin barin zauren gidan. Shikenan Safiya, kin ƙi aminta. Allah ya sani har zuci abin da na faɗi babu kokwanto a cikinsa. Na aure ki don wani ra'ayi gaskiya ne, amma kuma Allah ya sauya lamarin. Ji nake faɗin duniyar nan bani da macen da nake ƙaunarta kamar ki. Kin kasa karɓar uzuri na Safiya, babu komai, Allah ya sa damu da alkhairi. Daga haka sai ya ficewarsa. Zuciyarta ko gezau. Abdulnasir ya wahalar da ita da yawa. Lamarin bai wuce tamkar tatsuniyar gizo da ƙoƙi ba a ce ƙurungus shikenan ta ƙare. Aka matsayinta yake a gare shi, mai gushewa ne da zarar ya cimma muradinsa. A zatanta zai yi fushin kwana biyu a tsakani sai ya ci gaba da bibiyarta. Duk inda ta so ta goce mai sai ya gyaro ta. Ta rasa yadda za ta yi da lamarin Nasir, yana son cizgunawa rayuwarta. Yau ma dai kamar kullum yana ci gaba da ƙoƙarin ruɗar zuciyarta, sai dai duk inda ta kai ga harara yau ya so ya samu kanta. A saboda ƙarfaffen lafizansa, ina mamaki me yasa ne haka? Me yasa ne kake son ka ƙara ruɗa ta ne? Tun farko babu soyayya mai tsafta a tsakaninmu. Ta dube shi rai a ɓaci. Abban Khalil, kada ka mance fa. Tun farko ka so illata rayuwata ne. Dan menene zaka zarge ni da rashin karɓar hanzarinka? Kai haƙuri don Allah ka bar maganar nan. Zumunci da kam yanzu za a fara da kai. Allah ya haɗa. Akwai zuri'a a tsakaninmu bayan wannan kuma don girman Allah ka kauda duk wani abu da ke zuciyarka. Matsawa ya daidai da ita, bai fi taki ɗaya tsakaninsa ba. Tana iya jiyo hucinsa, idanunsa ya kaɗa ya yi jawur ya sauya. Da yadda zan yi in tursasa zuciyata Safi, da na yi. To amma ya zan yi, son ki da ƙaunarki ya gama mamaye ta Safiya. Ina haɗa ki da girman Allah Safi, ki so Nasir ki ƙaunace shi, ko ke ɗin nan ki bar min gari. Ban taɓa jin kalmar so ko ƙauna daga gare ki ba, saboda Allah me yasa za ki ɗora laifin a kaina ni ɗaya? Safiya, ina kishin wannan kalma, ina kishin in ji cewa ban taɓa riskar wannan kalma daga gare ki ba. Bayan ko a gabana kin sha furta wannan kalmar ga wani ba ni ba. Na yi miki sharri ne Safiya? Nasir ya ci gaba da zaƙulo magana cikin nata kuskuren. Hakika ban fuskanci wata ingantacciyar ƙauna daga gare ki ba face biyayya da kulawa da kika bani. Ko kina da wani abin kare kai Safiya? Shiru ta gami da kau da kai, ya sassauta murya. Safi, mu yafe wa junanmu, mu koma aurenmu. Tunda mun gano cewa duka muna da laifi. Ko don albarkacin zuri'ar da Allah ya bamu, zan so ƙwarai ɗana ya kasance cikin gatansa ba tare da ya samu wata
Gama hargitsa zuciyarta, ya gama sanya ƙwaƙwalwarta cikin tunani. Cikin talatainin daren ta dinga tunani. Gaskiya ne kowa da nashi laifin, duk da cewa nata laifin bai taka kara ya karya ba idan aka kwatanta da nashi. Karan farko zuciyarta ta karkata ga komawa auren Nasir. Ba don komai ba ko don ta kaucewa hatsaniyar da Muhammad yake shirin taso mata. Muhammad ya gaza amfani da basirar da Allah ya bashi, ta so yayan shi. To kuma ta aure shi? Wannan ai shirme ne. Muhammad da bai gaza shekarunta ba, ta raya a ranta.
Gwanda ta saurin amsawa Abban Khalil don kauce wannan abun kunya. Ya mata wani irin ƙulli ya haɗo ta da gwaggon. Wai Muhammad ne yake son magana da ita a waya. Za ta dubi tsabar idon gwaggo ne ta bijirewa amsa wayar ɗanta? Lamarin da nauyi a cikinsa. Cikin gintsewa tamkar yana ganinta ta amsa wayar Muhammad. Allah ya taimaka ma gwaggo ta ba da baya. Ko da yake ta san gwaggo ba mai sa ido ba ce. Abin da ya bashi dariya ya ce, wannan zafi haka Nana? Yau Muhammad ake fushi da shi haka dan kawai ya nuna yana muradin nanarsa. Bayan ko nanar tasa ce wani ya zo ya gwada masa fin ƙarfi. Sai da kuma wannan karan Muhammad ya kai minzanin ja da duk wani wanda yake ƙoƙarin kawo mishi tangarɗa da nanarsa. Ka gama Muhammad, zan aje layi, ina da abin yi, ta faɗi cikin nuna halin ko in kula. Ya murmushi, Muhammad baya fushi idan dai akan Nana ne, saboda haka sai in ce miki ban gama ba. Muhammad bana so. Ya ci gaba da buɗe zuciyarsa ga nanarsa ta ga faɗin ƙaunarsa da ke cikinta ko ta tausaya masa. Ya ja numfashi. Nana, wallahi Allah ina rantse miki da girman Allah na daɗe da wannan a cikin zuciyata. Wani sanadi ne ya sanadin kasa bayyana miki. Har ma sai a wani lokaci da ya ƙure inda aka gwada mana ƙarfi aka yi mana. Ba wan ba, ba ƙanin ba, ni da ɗan uwana. Don haka na daɗe ina sa rai, yanzu kuma na yi ɗamara kada a ƙara ƙwala mana zero a karo na biyu. Kai Muhammad bai dai gushe ba yana bayyana tarin ƙaunar da ta ƙume a zuciyarsa tarin shekaru masu yawa. A bayan dai ko, ke ma kin shaida haka, ƙila da na iya fahimta har zuwa yau akwai wannan alaƙar. Wallahi Allah da ban taso da wannan ba Safiya. Ina son ɗan uwana fiye da zatonki. Don haka ki kau da wannan karan fagen na Muhammad ne kawai. Don haka ki kimtsa, ina nan zuwa ƙarshen mako mai zuwa. Ko da matan ni baƙonki ne, don haka a tanadar min abinci mai kyau. Ranar Asabar ita ce ranar da Muhammad zai zo, don haka ba ta yi wasa ba ta girka masa abinci irin wanda yake muradi, ba don komai ba sai don ta lallaɓa a rabu lafiya, kada ya kai ga tona wannan abin kunya. Fatanta Nasir ya sako kai, shi kenan faƙat ta tare a mayar da aurensu. Ko da yake shi ma Nasir ɗin yana can yana gwagwarmaya da mahaifiyarsa a bisa batun matarsa. Tana jiwo hargowar sa Aisha na tarbar yaya Muhammad. Ta shiru abinta ta nutse cikin ɗaki. Sam ba ta son abin da zai haɗa su. Sun gaisa da kowa, ya ƙyalla ido duk wuraren bai ga Nana ba. Ya ce, Gwaggo, ina Nana take? Gwaggo ta amsa, to sarkin takura, girki ne ta girka, me ya rage? A ƙyale min ɗiya ta huta. Ya murmushi, haba gwaggo, ni ma ai ɗiyan naki ne. Bari dai in je in tuhumi dalilin rashin tarbar yaya Muhammad. Girma kan a nan duniya ai babu wanda ya fi ka sansa, cewar gwaggo. Cikin sigar ƙasaita, jar sut haɗi da baƙin takalmi sun yi mashi kyau. Ya zama cikakken mutum mai cikar kamala. Ta nutse cikin tusita tana nazarin littafin da take karantawa na addini. Ƙamshin turarensa ta jiyo, ta ɗago kai gami da dubansa ya sakar mata wani irin kallo cikin wata siga. Ta dube shi cikin ƙuryar idonsa, zuciyarta ta bata wani dam cikin ɗaura fuska bai ɗauke ba, sai ita ta yi ƙoƙarin kau da kai. Sai kuma ka shigo min ɗaki kai tsaye babu sallama? A'a, na yi sallama, ke ce dai baki ji ba. Ya fara taku a lokacin da ya ƙaraso tsakiyar ɗakin. Ta gyara zamanta. A ina aka yi wa Muhammad masauki ne? Shiru te gami da kau da kai. Sai kawai ya sami gefen ya zauna. Ta zaro ido, hannu ya sa ya dakatar da ita. Ta shiru kuwa, ya za ta yi da Muhammad? Idanunta ya kawo kamar za ta yi ƙwalla, alamar lamarin ya burge shi. Nana, kina da saurin karaya, me na kukan nan? Muhammadu, me yasa kake min haka? Ya limshe ido. Jiya ke kamar ba Nana ba. Ina jin wani irin wutar son ki Safiya, don Allah ki ƙaunace ni. Cikar farin ciki na ita ce ranar da na riski kaina cikin mallakin Nana Safiya. Tabbas ranar zaki gaskata so da ƙaunar da Muhammad yake maki. A ranar zaki tabbatar da kin yi missing Muhammad. Kai ta ɗaga wa, yau ni Muhammad, wai me haka? Ka tuna fa Nana ce ƙanwarka. Yanzu kam ta gama gaskata cikin natsuwarsa yake, ba wani alamun motsi a tare da shi. Bare ta tunanin ko ya rasa memory ɗin shi ne.
Ina alkunya ka take, Muhammad? Miƙewa yana ɗan tattaki, babu alkunya a cikin addini. Yana da kyau in bayyana miki matsayina ko kya janye daga rainin da kike min. Bari dai in je in fara sanar da Gwaggo. Ta tattara hankalinta cikin natsuwa. Muhammad, ka cece ni. A yi min rai, kada ka bari maganan nan ta fito don girman Allah. Da wane ido zan dubi Gwaggo, Yaya Mustapha, kai kowa ma, don girman Allah kai haƙuri. Ya ƙura mata idanu gami da tattara hankalin shi. Tabbatar abin da zai fito daga bakinsa da gaskiya ne. Da da halin da zan iya tursasa zuciyata ta canye daga ƙaunarki, da na yi, Safiya, ko dai in kawar da ke daga lamarin da kike ganin gagarumin abin kunya ne. Da na Safiya. Muhammad ya kimtsa babu gudu ba ja da baya, shi kenan sai ya ficewarsa. Wayewar gari da sanyin safiya ta yi ƙoƙarin barin gidan zuwa gidan Yaya Suwaiba. Babu kunya a idanun Muhammad, tabbas zai iya fallashe ta gaban gwaggwanta. Gwanda ta kauce wa haɗuwarsu, ta wanka ta kimtsa da riga da skirt na atamfar. Ɗinki mai ɗan kama jiki ne, sai dai kuma ta ɗora after dress a kanta, baƙa mai ratsin duwatsu. Takalmi da jaka duk baƙaƙe ne, takalmin mai tudu da tsini ne, don haka ta yi ɗagwas gwanin ban sha'awa. Da yake ba tsawo ta cika ba, har Aisha tana tsokanar ta kai Yaya Safiya. Aishan da yayarta suka jera sai a rasa wacce za a kira da yayar a cikinsu. Tana falon Gwaggo tana amsar saƙon Yaya Suwaiba. Ko da yake ita ma gwaggon zolayar ta take, tunda ba gwanar firar bace ba, ba kuma gwanar fita bace. Zumunci ne dai ya tashi da sanyin safiyar nan Nana. Ta ce, "Uhum Gwaggo, haka ma za ki ce? Sai dai na dawo, ina jin zan kai zuwa ma dare." Juyawar da za ta yi suka ci karo, sanye da kayan bacci. Nana ta sunkuyar da kai a lokacin da Muhammad yake satar kallonta. Ya murmushi gami da kashe mata ido. Ina zuwa har ake cewa sai dare za a dawo? Ta gaza bashi amsa, kawai ta tsaya tana duban shi. Tsarinta yana shirin rugujewa. Ya ɗan matso, ina za ki, Nana? A gajarce ta faɗi mashi. Jira yanzu in kintsa sai na ajiye ki, ni ma fitar zan yi. Na biyo kayan karina ne da na ga har yanzu ba a miƙo min ba. Ai kuwa da ka kyauta, Muhammad. Wannan gida na Suwaiba bauɗaɗɗe sai ka ci wuya kafin samun mota, balle safiya irin wannan. Ya zaman dirshan, maza na kawo min breakfast. A taƙaice dai ba tare da sanin Gwaggo ba ta bi shi da harara. Ta gabatar mishi da karin kumallon ruwan shayi mai haɗi da ganyen na'ana'a, sai kuma soyayyar ayaba wato plantain da soyayyen dankalin turawa da ƙwai, da yake irin cimakar Muhammad kenan. Nan ɗin ma ba ta yi ba, ya ce ta haɗa masa shayin cikin wani salo ya furta hakan. Gwaggo ta saurin cewa, kai fa Muhammad ba a iya maka. Shayin ne sai an haɗa maka? Miƙewar ki Nana, idan ma ba za ta tsaya ka kai ta ba, sai in sa Nazifi ya kai ta. Yanzun nan sai a tado shi. Ya ɗan langabar da kai, shikenan Gwaggo, na ma ƙoshi, bari in je in kintsa. Ta saci kallonsa, ga mamakinta sai ta ji ba daɗi. Gwaggo kam bata ba shi kulawa ba, tamkar yayansu Mustapha. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin. A madadin wanda ya tace shirin, Naziru Suleiman Man Bakori, taku mai son farin cikin ku Rabi'a Cika Birnin Kaki fatan alkhairi.